Wasa da dariya. Wasa da dariya. Wasa da dariya. Yan makiɗa na zamani. Yan makiɗa na zamani. Yan makiɗa na yamma ne. Yan makiɗa na nan gabas.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuka saba kuke kallo, mun san cewa yau dai za ku saurari wato wannan dambe da ake ta sanarwa za a yi shi tsakanin Autan Mamman da shi da Garkuwar Cindo, wanda aka ce za a yi a Maraba. To wannan dambe, abin da ya hana dai wannan dambe ba a samu an yi wannan wasa ba. Wato an yi wasanni da dama, kowa yana ta sa ran za a yi wannan wasa, za a yi wannan wasa. An buga dambe tsakanin Shagon Ebiyat da shi da wato Autan Mamman. Bayan an yi wannan dambe kuma ana tunanin za su da shi da Garkuwa, to ba a samu an yi wannan dambe ba. To sakamakon dai ba mu sani ba, amma Garkuwa ya tuɓe, Autan Mamman ya tuɓe, kuma makaɗi ya kirawo su, kowa ya fito. To amma dai damben ba a samu an yi shi ba. Sakamakon haka ne muka ga cewa saboda jama'a da suke ta bugo waya suna ta tambaya yaya wasa ya kasance, yaya wasa ya kasance, dai wannan wasa jama'a ba a samu an yi shi ba. Kuma muna sa rai dai ko nan gaba za a iya yin wannan wasa, ba mu sani ba. To amma dai za a yi, insha Allah rabbi za mu sanar da ku cewar za a yi wannan wasa. Wato dai wannan dambe a dai tarihin damben nan da aka buga, wanda aka samu aka yi nasara aka bige Garkuwar Cindo, shi kansa Garkuwar Cindo da aka yi hira da shi, ya abin ya bashi mamaki, bai taba tunanin cewa ma yaron zai iya bige shi ba. Sai dai dambe yana da sammatsi kuma yana zuwa inda ba a yi zato ba. Shi kansa wato Autan Mamman a baya ma da muka taɓa yin hira da shi yana cewa sai dai in damben gasa ne ya haɗa su, amma ba zai zo ya kama Garkuwar da ba, kamar yadda kuke gani. To amma yanzu wannan wasa da aka ta sa ran za a yi shi, za a yi shi, to Allah bai nufa za a yi shi ba dai, wancan an riga an yi. Amma ba mu sani ba ko nan gaba in Allah ya yarda za a yi wannan wasa kamar yadda kuke gani. Ku ci gaba da biyo wannan tasha tamu ta wato Musbahu Kano YouTube, insha Allah rabbi za ku dinga samun labarurruka da wasan dambe kala daban-daban in Allah ya so ya yarda. In ma wasa aka sa aka samu aka siwa wasan ba, in Allah da za mu sanar da ku ta wannan kafa, ku sani cewar ga abin da ya faru a filin damben insha Allah rabbi. Kuma ragowar wasanni da aka yi na wannan rana za mu sawo muku su in Allah ya so ya yarda. To don ba dai ba a samu an yi shi ba, kuma mutane sun ta zira ido suna so su ga wannan wasa, saboda haka sai dai a tara gaba, ba mu sani ba in Allah ya so ya yarda ko za a iya yin wasan ko zai haɗu za a yi wannan wasa. A wato Garkocin da dai ya fito da ƙarfinsa a wannan lokaci, shi ma Autan Mamman ya fito da ƙarfinsa, kowa bai zaton ma wasan ba za a yi shi ba. To kuma dai to yanayi da ya kama na cewa ganin cewa an yi wasa tsakanin shi Autan Mamman da shi da wato Shagon Ebiyat, an taka damba an buga wasan nan. Wannan wasa dai shi ya yi sartse sai kashe wasan Garkocin da shi da Autan Mamman. Amma insha Allah rabbi wasan ana sa rai ko nan gaba in Allah da za a yi, ku ci gaba da biyo mu, za ku samu labari in Allah ya so ya yarda. Wato wannan wasa dai wanda suke ta saurare su ji wannan wasa ba a yi shi ba. Amma kuma bayan wannan wasa mun leƙa diye diye, shi ma mun dan samo muku wa wato wani dambe da aka buga shi wato na tuna baya tsakanin Sanin Gidan Ɗan Kande wato da shi da Autan Sikido. An buga dambe ba kisa shi ma, amma an yi mugun wasa sosai, an buga amarya. Saboda haka akwai dai ɗan damben da muka ɗauko muku daga ciki dai amarya da aka buga, ita ma mun yi muku a aikin bidiyon, mun ɗan yi muku rikodin, an ɗan sawo muku a shi a ƙarshen wannan bidiyo da kuke gani yanzu wanda muke nuna muku na takun damben Autan Mamman da shi da Garkuwar Cindo. In Allah ya so ya yarda ku ci gaba da biyo mu, za ku sami wayannan abubuwa da wannan dambe da aka sa Da muka saka muku wato na diye diye shi ma da aka dan taba shi aka yi amarya sosai, wato Sanin Gidan Ɗan Kande da shi da wato Autan Sikido, in Allah ya so ya yarda. Kuma muna ƙara sanar da ku cewa masoya a wasan damben gargajiya, duk mai son kallon wasan dambe ko hirarraki ta 'yan dambe tsofaffi da na da da na yanzu, ya yi ƙoƙari ya shiga YouTube ya rubuta Musbahu Kano. In ya rubuta Musbahu Kano zai ga logon ɗan dambe ya fito. In ya danna sacin akwai subscribing, ya taɓa subscribing ɗin nan. Inda ya taɓa subscribing, in Allah so ya da duk abin da muka sa zai dinga samun sa cikin minti 2 ko minti 1 ma in Allah ya yarda zai dinga samu. To saboda haka a yi ƙoƙari a shiga a rubuta Musbahu Kano kuma a danna subscribing in Allah ya so ya yarda. Ni ne naku dai Musbahu Kano YouTube, ku ci gaba da biyo ni in Allah ya so ya yarda. Ko ina ƙara gaya wa masoya da waɗanda suke yawan kallon channel ɗinmu, da duk mutumin da ya ga cewar an yi mashi wani abu da Allah wanda bai yi daidai ba ko ya ɗan saba da abin nan, mu shi ɗan adam ajizi ne, da Allah a bugo mana waya a sanar da mu, a gaya mana wani guri kaza muna so ka gyara kaza, waye muna neman shawara, kuma in Allah da za mu gyara. Saboda haka ga lambobin waya nan muna sawo muku kamar yadda kuke gani a bidiyoyinmu ko da yaushe muna sawa. Duk wanda ya ga ba daidai ba da Allah a cikin harkar da muke, mu kanmu nan shi dan adam ajizi ne, za mu yi abin da muna ganin daidai ne kuma ba daidai ba ne. Saboda haka da Allah da annabi wanda ya ga mistake ɗinmu da wannan kai ya yanke hukunci akan abin da muka yi, ya fara bugo waya ya tambaya ya ji saboda mai kaza kai kaza kai kaza, sai a bashi amsa. In ya ji daidai ta daidai da abin da ya fahimta to fa lillahi hamdi, in ba ta daidai ba sai mu kuma mu ga cewa idan gyara ne sai mu ɗauka sai mu gyara in Allah ya so ya yarda. Kuma muna sa rai in Allah ya yarda yanzu a wasan dambe akwai ragowar jihohi kamar jihar Kano yau ita ma muke sa ran za a fara wasan dambe in Allah ya so ya yarda. Bayan nan kuma in an fara wasan dambe a jihar Kano sai ku ci gaba da biyo mu insha Allah rabi da ko ina da ko ina za ku dinga samun wasanni na jihar Kano, Abuja ne, duk dai gashi nan dai inda ba a rasa ba in Allah ya so ya yarda. Ni ne naku Musbahu Kano, ku ci gaba da biyo mu akan channel ɗina na YouTube na Musbahu Kano. A Facebook kuma in ka shiga shi ma sai ka rubuta Musbahu Kano, in Allah ya so ya yarda zaka ga shi ma wato shafinmu na Facebook nan ma in Allah da zaka dinga tsintar dambaye da abubuwan da ya kamata in Allah ya so ya yarda. Saboda haka da Allah da annabi ina sanar da 'yan uwa abokanan arziki wanda suke kallon tashar mu kuma suke ba mu gudunmawa akan harkar kallon wasan damben gargajiya su ci gaba da biyo mu. Kuma idan sun ci gaba da biyo mu in Allah ya so ya yarda, in sun ga kuskure a gurin mu su bugo mana waya su ba mu shawara, za mu ɗauka in Allah ya so ya yarda. Bayan haka jama'a muna ƙara sanar da ku cewa in Allah ya so ya yarda nan ba da daɗewa ba a cikin 'yan kwanakin nan za mu yi muku wata babbar hira da wani babban ɗan dambe wanda bayan shuɗewar su Shago, wato shi kuma wanda suke dambe wato Sha'aibu Shaho, in Allah ya so ya yarda. Wannan hira muhimmiyar hira ce, za mu ɗauki kamar sati kusan 3 muna hira da shi lokaci-lokaci in Allah ya so ya yarda. To daga lokacin da muka sa rana za mu fara wannan hirar in Allah ya so ya yarda, mutane za mu sanar da ku kuma za mu sawo muku ku lura ku gani da wanda yake da tambaya da wanda yake da wannan da sauransu. In muka sa muku ranar da za mu koma a ci gaba da wannan hira, duk sai ku turo mana da test na ko ta ƙasan Gmail ɗinmu ne da tambayoyin da kuke so ku yi da abubuwa. To ga damban nan yanzu za a fara, sai ku ci gaba da kallo. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube.
Dan maraki mai ganganci.
Ya gaya ma abin da zai kwara wata su baya gudu.